Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 59. Mahaifina ya yafe min, Safina. Bata ce komai ba, ya gyaɗa mata kai alamun tabbacin hakan. Ya ce ya yafe min akan duk wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da shi, sannan ni ma ya nemi yafiyata. A lokaci guda Safina ta rufe idanunta tare da yin ajiyar zuciya, sannan ta furta kalmar alhamdulillah har sau biyu kafin ta buɗe idanun nata tana ci gaba da kallonsa. Sai ta ga kamar akwai sauran magana da ke bakinsa. Ilai kuwa kafin ta ce komai muryarsa ta sake fitowa. And I told him about you. Wannan karan sai ya ga dukkanin fargabar da ke cikin idanunta ta ɗauke. Wani abu kamar nutsuwa ya samu mazauni a cikin duka idanun nata, tare da kuma hankoron jiran abin da zai ce. Cikin shirin ɗakin muryarsa ta sake fitowa. Ya ce ya karɓe ni da dukkanin abin da na zo tare da shi. Saboda haka ke ma ‘yarsa ce a yanzu. Ya ce na taho da ke. Albarkar da zai sa mana tana can tana jiran mu. Ba abin da ke fita daga numfashinta sai ajiyar zuciya da ke safa da marwa a hancinta. Kirjinta ya mata wani irin nauyi da dukkanin kalaman da yake furtawa. Kuma wataƙila sanin haka ne saka shi shi ma yake rarraba maganganun nasa. A lokaci guda ta ji ƙwalla ta cika idanunta mai ɗumi da kuma yawan da ta sa ta gangaro daga cikin idanun nata, ta bi ta sama hancinta zuwa cikin ɗaya idan, kafin ta ƙarasa tana jiƙa filan da take kwance a kai. Alhamdulillah, alhamdulillah, take sake furta tana jin waɗannan su ne kaɗai kalaman da suka fi akan dukkanin abin da za ta ce. Ta ji hannunsa ya saki nata da ya riƙe, sannan ya dawo da shi kan fuskarta, ya shiga ɗauke ƙwallar idanunta. Kin san wani abu? Kafin na gudu da ke, I have spent my whole life believing that love had to be earned. Ya faɗa sannan ya ci gaba. Kamar sai mutum ya zama cikakke a fannoni da dama sannan ya kamata ya samu cikakkiyar soyayya daga gurin kowa. Amma sai kika canza min wannan tunanin, Safina. Muryarsa ta karye kaɗan. You don't wait for me to be fixed. Kika karɓe ni tare da dukkanin kurakuraina. Da ma yaudarar da na yi amfani da ita na jawo ki cikin rayuwata. Sannan kika biyo ni har cikin wannan matsala. Into my family's mess. Cikin laifina. Sannan cikin abubuwan da na daɗe ina gujewa a rayuwata. Ya ji ƙirjinsa ya sake yin nauyi da sake fahimtar abubuwan da yake faɗa. Na yi zaton sadaukarwa wani abu ne da idan ya zo za ka ga girmansa, Safina. Ko ya cika idanun mutane kowa ya gan shi. But yours was quiet. You stayed. You waited. Sannan kika yarda da ni ba tare da neman wasu hujjoji ba. Sai kawai ta girgiza kanta a hankali, sannan muryarta ta fito a hankali. I just loved you. Kalama a sauƙaƙe suka fito, ba masu yawa ba, amma kuma masu nauyin da suka kwance wani abu gaba ɗaya a cikin ƙirjinsa suka kuma wargaza shi. Kuma a lokacin ne idanunsa suka haska masa wasu abubuwa a sigar da idanun nasa ba sa nuna masa su sosai a baya. Ba iyaka kyawun zuciyarta kaɗai ba, har da ƙarfin zuciyar tata, sannan kuma ƙarfin da take da shi a cikin rauninta. Abin da ta faɗa ya sake amsa a cikin kansa, ya tura wani abu mai ɗumi zuwa kowace gaba ta jikinsa. Sai ya yi ajiyar zuciya a hankali, sannan yana kallon ta ya ce, "You know, I also used to think that intimacy was about closeness of bodies. Amma daga wannan daren da kika amince da ni, na fahimci cewa it's about someone seeing the worst of you and still choosing to stay." Safina ta yi shiru kawai tana kallonsa ba tare da ta ce komai ba, kamar tana jin irin nauyin da abin da shi ma yake ji a zuciyarsa. Lokaci kaɗan ya wuce, sannan ta ce, ko da za a sake mai da rayuwarmu baya sau 100, zan zaɓe ka sau 100, Aliyu. So ka daina damun kanka da dukkanin wani tunani don Allah. I'm just yours. Ni taka ce har abada. Kuma da waɗannan kalaman Aliyu ya tabbatar da cewar duniyarsa ta cika. Lokaci ya cike da waɗannan tarin giɓin da a baya yake kallon babu wani abu da zai canza su. Sai ya ɗago da hannunta da yake riƙe da nashi a hankali ya kai bakin shi. Ya dira leɓensa a kai ya kissing kan yatsunta. So slow, so deep. Safina ta kalli fuskarsa sannan hannun nata. Wani tunani ya faɗo cikin kanta a lokaci guda. Sai kawai ta miƙe da sauri tana zara hannun nata ga riƙewa da ya. Zan je in shirya, sai mu tafi. Maimakon ya amsa sai kawai ya sake riƙo hannunta ya dawo da ita jikinsa. Ya rungume ta a cikin hannayensa. Ya karkato da fuskarsa kanta ta a hankali. Ya lalubo cikin kunnenta sannan ya raɗa mata, "Can we misbehave a little first?" Ba wai sabon karatu ba ne ko kuma wani sabon ilimin cewar Ubangiji ya tsara rayuwar mutum kafin a kai ga halittar mu.
Wataƙila matan a wata gaɓar da ba a wanzar da duniya ba, ko kuma ita kanta kalmar lokacin babu ita. Dan idan ka koma da baya ka kalli abubuwa da yawa, wataƙila ka ga bekenka na rashin haƙuri ko tayar da hankali akan wasu abubuwan da idan za a barka daga fitowar rana har faɗuwarta, babu wani yunƙuri da za ka iya yi wajen canza su. Wannan tunani shi ne ya kawo a cikin kan Safina a duk lokacin da ta kalli inda rayuwa ta kawo su a cikin wasu 'yan ƙalilan ɗin kwanaki. Maganganun da take jiyowa daga can falo na sake tabbatar mata da zahirin faruwar komai. Yau ita ce a tsakiyar tarin mutanen da suke kiran kansu da dangin Aliyu. Aliyun da babu irin kokwanton da kuma ayar tambayar da zuciyarta bata ɗarsa a ranta game da shi ba. Sai gashi kuma ya bayyana a idanunta lokaci guda, sannan kuma ba tare da wani ɗaukar lokaci ba, duka abubuwan da ya gaya mata suka zama gaskiya a idanunta. Gaskiya da take kwana tana tashi da ita, cike da wani irin farin ciki da kuma kwanciyar hankalin da ta daɗe a rayuwarta rabon da ta ga makamancinsa. Yadda mahaifin Aliyu ya fara karɓarta a cikin zuri'arsa hannu biyu ba tare da rasa wata alamar tambaya game da sanadin zuwanta cikin rayuwar Aliyun ba, wanda hakan kuma ya haifar da amincewar dukkanin mutanen gidan da ta samu, wanda ya haɗa har da wasu daga cikin 'yan uwan mahaifin Aliyun da suka zo daga Legas a dalilin labarin rashin lafiyar Hajiya Lailan da suka samu. Haka suka zo hankalinsu a tashe, tunda ita ɗin mace ce da suke matuƙar shiri da ita saboda halin kirkinta da kowa ke yabawa. Mace ce da ke zaune da kowa lafiya kuma da zuciya ɗaya. Duk wanda ya santa yana mata shaidar arziki. Za ka haɗu da ita a lokaci guda, amma za ka ji kamar ka daɗe tare da ita. Hakan ne sa ta ‘yan uwan mijinta da ke nesa a kirkinta ya sa suka ƙara shakuwa da ita, ta yadda suka fi sabawa da ita ma akan mata Alhaji Abdulrazak ɗin ta farko, wadda ita ‘yar uwarsu ce kuma jininsu ma. Don haka gidan ɗauke yake da mutanen da za ka yi zaton kamar wani ƙaramin taro ake yi. Dan da hankalin kowa ya kwanta a yanzu da aka tabbatar masa da farka ta tun jiya da daddare. Duk da cewa dai babu wanda aka bari ya ganta, tana ƙarƙashin kulawar likitoci da kuma injimin da ke tallafar rayuwarta. Yau kwanaki 3 kenan tun bayan da suka baro hotel ɗin nan, ko yaushe yana can asibitin tare da mahaifiyarsa. Ko a waya ma ba ko da yaushe take samun sa ba, sai dai idan ya shigo gidansa haɗu bayan ya gama magana da 'yan uwansa da suke nan nan da shi a yanzu, kamar suna ganin ba gaske suke ganin sa ba, za su iya rufe idanunsa su neme shi su rasa. Da yake a cikin gidan ne, to haɗuwar tasu shi ma kawai gaisawa suke yi, tare da 'yan maganganu da yawanci zai gaya mata halin da mami take ciki, ita kuma ta bashi labarin da ke faruwa tsakaninta da 'yan uwanta tun bayan da ta samu lokaci ta shaida masa abin da ke faruwa tun daga farko har ƙarshe. Dan ba ta jin bayan an ta hajiye da ukti akwai wanda ya yarda da duk labaran da ta zayyane musu. Hatta gwagwaranta a matuƙar ɓace yake game da labarin. Balle kuma su kawo babba da a wajensa kamar ma ba su ji komai ba ne, sun ce sai Aliyu ya je da kansa sun ji komai ta bakinsa tukunna. Yanzu tana tsaye ne daga wani waje a bayan gidan, kamar backyard ne haka da bishiyoyi da ma famfo a wajen. Nan take zuwa a duk lokacin da za ta yi waya da sa'an ta ajiye, ba don hayaniya cikin gidan ba, sai don kawai a halin da take ciki ba ta son wani ya fahimci halin da take ciki game da nata dangin. Yadda ta shigo cikin rayuwarsa a lokaci guda, ta ya za ta so a ce daga saninta sun fara fuskantar wani abu tare da ita? Ta ci gaba da kallon waya da ke hannunta bayan kiran ya ƙare, da an ta ajiye suka gama waya, wadda ta gaya mata cewar har yanzu guguranta a ɓace yake game da al'amarin. Kuma duk da ta tabbatar mata babu wani abu, kafin lokacin da za su koma Kaduna dole za ta sako, amma haka kurum take jin wani iri. Tunda ko a jiya sama-sama gwaggon ta amsa mata waya. Kuma ko da ta tambaye ta yaushe za su dawo, ta ce bata sani ba. Sai ta amsa mata da ai shi kenan kawai. Maganganun da ta jiyo daga ɗan nesa da ita ne yasa ta juya hankalinta ya koma wajen. A lokaci guda sai idanunta suka sauka akan Aliyu da kuma yayansa Muhammad. Ta fi gane Muhammad ɗin akan kowa, don matarsa tana da tsananin kirki. A cikin kwanaki 3 nan sun saba sosai, don kullum sai ta zo da ita da yaranta guda biyu duka mata. Jiya har sai da Zahara kanwa Aliyu ta nuna kishinta da cewar Fadilan ta kankane ta, ta hana su saba da ita ma. Abin da ta lura shine bayan halinsu da ya zo ɗaya, har da ra'ayinsu ma akan abubuwa da yawa. Shi yasa nan da nan suka saba. Idan ta ya tsaya kan Aliyu da ke magana tare da ya Muhammad ɗin. Suna jikin wata farar mota ne da tun zuwanta wajen ta lura an ajiye ta. Ya Muhammad ɗin ne yake magana yayin da shi ya harɗe dukkanin hannayensa biyu a ƙirji yana sauraron sa. Kayan jikinsa yana daga cikin 'yan ƙalilan ɗin kayansa da ta samu ta ɗauko kafin su taho. Wani yadi ne kalar dark brown sosai. Duhun yadin ya fito da hasken kalar fatarsa sosai yayin da ɗinkin ya zauna a jikinsa. Ya zauna daram tun daga kafaɗinsa. Yaushe rabon da ta gan shi da rana irin haka? Idanunta suka ci gaba da kallonsa a sace. Wai wannan mijinta ne? Mijinta da gaske? Wannan Aliyun da take gani daga nesa a yanzu ya matso cikin rayuwarta. Ga ta tare da shi a cikin danginsa da sunan matarsa? Ba ma haka ba.
Abubuwan da suka faru tsakaninsu. Ba shiri ta rufe idanunta tana juya da kanta. Ita a yanzu da ta kwana 2 rabanta da shi, gani take kamar ba da ita aka yi komai ba. Kama a mafarki, kamar wani lokaci ba gaske ba. Dan ta yaya za ta ɗora wai ita da shi ne suke kasancewa a wannan yanayin? Ta rantsa idanunta tana jin wani iri, tana jin irin abin da ta ji lokacin da ya riƙe ta a hotel ɗin nan. Ba wai wani abu ne mai yawa ya faru ba, amma abin da ta ji wani tabbaci ne kawai da jikinta yake gaya mata cewa hannayensa su ne weakness ɗin da bata san jikinta yana da shi ba. Suna kasara ta ne ba tare da wani ɓata lokaci ba. A hankali ta sake jiyo da idanunta ta kalli wajen. Kuma wannan karan kai tsaye sai idanunta ya shige cikin nasa. Ya lura da ita a wajen, ya juyo kai tsaye yana kallonta yayin da yake ci gaba da sauraron bayanin Muhammad ɗin. Ba shiri wani irin abu ya yanyame ilahirin jikinta a lokaci guda. Wani irin yanayi ya sauka a bayan cikinta, ƙasa mararta wajen da hannunsa ya saba riƙo ta. Sai ta yi saurin juya da kanta tana ƙoƙarin saita tunaninta kafin ta miƙe a hankali ta bar wajen. Abin da bata sani ba shine an kusa ƙara sa gaba da duk iya ƙoƙarin nata bata isa ta saita tunaninta ba. Yau ma a cikin asibitin ya kwana a motarsa. Ba don komai ba sai don yana jin duk duniya babu inda ya dace ya kasance a koda yaushe. Daga Yaya Bello har Yaya Muhammad babu wanda bai roƙe shi akan zuwa gidansa ba. Amma tun da har ya iya jin cewar ba zai iya ko kwanan cikin gidansa ba, kuma ba tare da mahaifinsa ya ce komai ba, to haka babu gidan ko ɗaya daga cikinsu da zai iya zuwa ma. Kuma dama a farko ya kama wannan hotel ɗin ne don Safina kawai, ba don kansa ba. Da haka bai ko ƙara tunanin komawa can ba. Yadda yake yini a asibitin nan a cikin kwanaki 3 nan, haka yake kwana a cikin motar ma. Har sai da ta kai duk likitocin da nurses ɗin da ke zagayen wajen duka ya san su. Babban likitan da ke duba ta ma Dr. Idris, sai a jiya duka su biyun suka fahimci cewa sun taɓa haɗuwa a wani asibiti da ya yi aiki a Port Harcourt. Da haka duk wani abu da take ciki ya sani, komai, har abin da ba ma zai ƙarasa kunnen sauran iyalanta ba. Wata iskar sanyin safiya mai sanyi ta ratso ta tsakanin gilashin da ya ɗan bari a buɗe kaɗan zuwa kan fuskarsa. Yana zaune ne yana lazimi a cikin motar bayan ya dawo daga sallar asuba. Kuma bayan ya kai ƙarshe ya idar, sai kwakwalwarsa ta hasko masa Safina da ya gani jiya da ya shiga gidan shi da Yaya Muhammad. Ya rufe idanunsa a hankali yana nazarin abubuwan da har yanzu suke baƙi a wajensa. Tun daga wannan lokacin da ya kasance tare da ita, daga jikinsa har kwakwalwarsa suka canza baki ɗaya. Ta yadda da babu faruwar duk waɗannan abubuwan bai san me zai faru ba kuma. Don yadda jikinsa ke amsa da ganinta a waje, wani yanayi ne da yake jin kamar idan bai wasa ba, zai iya zare nutsuwarsa gaba ɗaya. A shekarun baya, ya koya kansa karatun cewa iya kwantarolin abubuwa shine ƙarfinsa. Sannan sha'awa ba ta daga cikin abin da ya huwace wa ƙwaƙwalwarsa da ma jikinsa baki ɗaya. Amma tun daga lokacin da Safina ta shigo rayuwarsa, sai ƙwaƙwalwarsa ta fara bijirewa wannan umarnin. To a yanzu an ƙaraso kan jikinsa da yake jin ma kamar bai taɓa sanin wannan karatun ba kwata-kwata. Don yadda fitar numfashinsa kaɗai yake canza a duk lokacin da ya hange ta ko yake tare da ita. Wani abu ne da bai san akwai shi a duniyar ba kwata-kwata sai yanzu. Kuma abin da ke bashi tsoro shine ba yunwar da jikinsa ke gaya masa yana ciki ba, a'a, yadda duk tarin abubuwan da yake fuskanta ba su hana shi jin waɗannan abubuwan ba. Safina ta riga ta tsallake wata boda tare da shi, ba wai da jikinta kawai ba, har da imaninta da ma zuciyarta. Ta zaɓe shi tare da karyewarsa da ma duk wani gibi na rayuwarsa. Shi yasa dole daga zuciyarsa har jikinsa su karɓe ta ido a rufe ba tare da wani tunani ba. Wani irin intimacy ne yake ji a tsakaninsa da ita da ke tasowa tun daga ƙasan zuciyarsa. Shi yasa duk abin da yake ji a kanta ɗin ba ya kore shi yake a cikin kansa ba. Yana kai shi wani gefe guda ne ya aje, sannan ya ƙoƙarin riƙe kansa, tare da ba zuciyarsa haƙuri na lokaci kaɗan. Ƙarar vibration ɗin wayansa ne ya katse masa tunaninsa da wani irin sauti mai gunji a cikin kujerar mota da ke gefensa. Sai ya kai hannunsa ya jawo ta da tunanin ko Safinan da yake tunani ce, duk da ya san hardly ne ta kira shi a wannan lokacin, musamman a yanzu da take tare da mutane a koda yaushe. Sai dai idanunsa na sauka akan sunan mai kiran, Dr. Idris. Gabansa ya yanke ya faɗi a lokaci guda, kuma ba shiri hannayensa suka danna wajen amsa kiran. Bayan ya gajeriyar gaisuwa da suka yi, sai kalaman Dr. Idris, sai tambayar da ya masa ta sauka a kansa kamar dala da goron dutse. Na ce, kana kusa ne? Eh, ya amsa a gajarce kuma a gaggauce. Shiru ya ratsa kaɗan kafin ya ce, to ka ƙaraso ciki. I'm happy to let you know that patient ɗinku ta farka. A lokacin da kafafunsa ke ƙarasa cikin asibitin, ya tabbata dukkanin kunnensa a toshe suke gaba ɗaya, don bai ji koda sautin motsi ko maganganun mutane da yake wucewa kafin ya ƙarasa ɓangaren da Dr. Idris in ya tabbatar masa da an dawo da mamun ba.
Kuma bai iya yin sauri ba. Kafafunsa a hankali suke tafiya suna ƙarasa ciki. Kamar wani ɓangare na tunaninsa na gaya masa cewa idan ya yi saurin, maganganun likitan za su iya ɓarewa su koma baya. Ta farka. Haka Dr. Idris ya sake tabbatar masa. Kalmomi biyu kawai masu ɗauke da tarin nauyi fiye da dukkanin wani abu da ya taɓa ji a rayuwarsa. Tafin hannayensa sun jiƙe da gumi yayin da zuciyarsa ke buga a cikin kunnuwansa. Unprofessional and unmeasured ga mutumin da ya saba control ɗin zuciyoyin mutane a ɗaki mafi haɗari irin na tiyata. A yau tasa zuciyar ta bijire wajen ƙoƙarin saita kanta. Ta farka. Mami ta farka. Mami! Mamin da kewata da ya tara tsawon shekara da shekaru ta dawo gaba ɗaya ta mamaye shi a cikin waɗannan 'yan kwanakin. Kafin ya ƙarasa ya hangi wata nurse ta fito daga ƙofar ɗakin mai lamba C18 kamar yadda Dr. Idris ya shaida masa. Da haka lokacin da ya ƙarasa ƙofar a buɗe take kaɗan, bata gama rufewa ba. Sai ya tsaya a nan. Idan har ya shiga ta kalle shi kuma bata gane shi ba fa? Idan kuma ta gane shi a kallon farko fa? Waɗannan tunani guda biyu su suka sake tarwatsa tunaninsa a cikin kansa. Allah ya sani bai san adadin da zuciyarsa ta wasafa masa yanayin da zai sake haɗuwa da ita ba a tsawon shekarun nan. Zai hango cewa idan ta kalle shi za ta yi shiru ne kawai tana ci gaba da kallon nasa cikin son tabbatarwa. Ko kuma ta ƙaraso cikin fushi ta shiga ɗauke shi da mari kamar yadda ta saba yi a baya duk lokacin da ya wani abin da ya haɗo shi da Alhaji Abdulrazak. Za ta yi ta marinsa ne tana kuka har sai ya gaji ya riƙe hannayenta duka ko kuma ya rungume ta. Wani abu da a cikinsa kaf shi kaɗai ne mai iya yin haka. Don yana yaro ko ransa ne ya ɓaci zai ƙara so ya rungume ta har sai ya ji zuciyar tasa tana sauka. Sai dai a duk tarin hasashensa bai taɓa hangen wannan yanayin ba. Ba wannan sigar da ƙaddara ta taso ta yi masa shigar sauri a tsakaninsa da ita ba. Ya miƙa hannunsa a hankali ya tura ƙofar ciki. Shirin cikin ɗakin ya ratsa kunnensa a lokacin da ya taka ƙafafunsa ciki a hankali. Sannan kai tsaye babu wani shamaki idanunsa suka sauka akan gadon ɗakin. Idansa ya nuna masa ita a lokaci guda kamar yadda ya ganta a cikin ICU ɗin nan. Ta rame, ta rame sosai. Kuma wannan shine abu na farko da ya fara karya shi. Hajiya Laila, Mami. Mamansa mace mai ƙiba da cikar zatin da idan ta yi kwalliya, to idanunka ita kaɗai za su gani a cikin wajen da take. A yanzu ta rame sosai a cikin idanunsa. Sannan bayan haka fuskarta ma tana ɗauke da wani irin yanayi mai girma da babu shi a cikin lissafin wanzuwarsa. Idanunta a buɗe suke, a buɗe kaɗan, kamar mai shirin komawa bacci, amma kuma bayan shigowar tasa sai ta fara ƙoƙarin sake buɗe su. Sai kawai ƙafafunsa suka ƙara matsawa ciki gaban gadon nata. Ya ƙarasa a hankali, sannan muryarsa ta fito. Mami, sautin murya a hargitse yake, da wani irin amo da ya ji kamar saɓo ya furta. Sai idanunta suka sake juyowa saitinsa, kafin suka samo shi a hankali. Ta ɗan tsaya kaɗan, sai tsayawar ta tsawaita tana ci gaba da ƙoƙarin buɗe idanunta sosai ta kalle shi. Zuciyarsa ta sake tamkiya da wani abu mai ciwo. Sai idanun nata suka sake zarewa a lokaci guda. Ya ji ƙafafunsa suna shirin kayar da shi ƙasa. Aliyu? Sautin muryar ta ya fito a hankali kamar tambaya. Tambaya da ta kwance tarin shekarun da suka wanzu a tsakaninsu. Sai ƙafafunsa suka maƙale a ƙasa, yayin da jikinsa ya shiga rawa da tunanin zai ɓace idan har yi wani kuskuren motsi. Mami ni ne, ya furta muryarsa na rawa. Sai ta yi ƙoƙarin ɗago hannunta ɗaya da ke ɗaure da allurar drip. Ba shiri ya ƙarasa ya riƙe shi a cikin nasa, da manjininsa ya ratsa shi har ya harba wani abu mai tsananin tasiri da bai san menene ba. Aliyu, ta sake tambaya, da gaske kai nake gani? Ya kasa amsa tambayar, ƙwalla ta shiga taruwa a kurmin idonsa. Da gaske kai ne Aliyu? Na yi zaton ba zan sake ganin ka ba. Maganganun suka naushe shi a cikin zuciya da ma ƙwaƙwalwarsa. Laifinsa da ma banzan tunaninsa na baya suka sake haska a idanunsa. Sai kawai ya shiga girgiza kansa yana riƙe da hannun nata. Don Allah mami ki yi haƙuri, don Allah. Aliyu, kama a mafarki ji ta katse shi, kuma da ya kalle ta cikin dishi-dishin idanunsa sai ya ga ita ma ƙwalla a nata idanun. Me yasa zaka bani haƙuri? Ni dama na san zaka dawo. Zaka dawo ka neme ni har inda nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalamanta suka jefa shi a cikin wani hali fiye da dukkanin abin da yake ji na rashin daidai da ya taɓa fuskanta a rayuwarsa. Ina hankalinsa da tunaninsa suka tafi ne tsawon shekaru? Ta yaya ya taɓa tunanin cewa ita da ke nesa da shi ya ishe shi samun kwanciyar hankali? Ta yaya aka yi manta wannan soyayya ta mahaifiyarsa? Sai kawai sun koyar da kansa cikin hannun nata da yake riƙe, ya shiga wani irin kuka.
Irin kukan da ya yi a ranar rabuwarsu. Irin kukan da ya yi lokacin da yake riƙe da ita da kuma gawar Ahmad. Irin kukan da tun daga wannan lokacin bai sake yin irinsa ba sai yau. To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.